أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Uthman ibn Fodiyo rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 18. Har yanzu muna cikin albabu salis fi bayani ma warada ani sahabati wat tabi'ina fi ittiba'i sunna, cikin bayanin abin da ya zo daga sahabbai da tabi'ai dangane da bin sunna da suke yi. Mun yi karatu har muka kawo zuwa wannan gaba a shafi na 23, a sakin layi na ƙarshe. Malam ya ce wa amma mastakhrajahu man ba'dahum min alfawaidi ghayra almuta'alliqati bil ahkami fa maqbulun. Bayan can yayi bayani akan abubuwa da suka shafi duk wasu matsaloli da za a kawo, in dai abin da ya shafi addini ne, to wannan abin yana da mafita. Duk wani abu wanda ya shafi addini yana da mafita. Babu yadda za a yi mutum ya zo da sabon abu ya ce wannan abin addini ne, alhali wannan abin ba yi da madogara. In ka ga cewa ba yi da madogara, to ba addini ba ne. Babu shakka yana da inda ya dogara. To amma sai ya ce bayan tabi'ai, tunda an ce akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi ingantacce, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ko mafi alkhairin karni shine karni da nake ciki, sannan sai karnin da ke biye da su, sai karnin da ke biye da waɗanda ke biye da su. To waɗannan su ne mafificin karni. Sai malam ya ce amma bayansu abin da aka fitar na fawa'id, fa'idoji, almuta'alliqati bil ahkam, waɗanda suke ɗamfare da hukunci, fa'ida ce, ba wai hukunci ba ne, a'a fa'ida ce, abu ne mai amfani amma yana ɗamfare da hukunci. Malam ya ce fa makbulun, wannan abin yardajje ne, karɓaɓɓe ne, babu matsala, bai zan cikin abin da ya shafi, wato bai zan cikin abin da ya shafi bid'a ba. Liqaulihi alaihi salatu wassalam fil Qur'an, hujja akan haka shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Alqur'ani. Annabi ya ce la tanqadi ajaibuhu, ajaibuhu wato abubuwan ban mamaki cikin Alqur'ani mai girma, la tanqadi, ba sa karewa. A kullum kana karanta Alqur'ani kana ƙara fahimtar abin da ke ciki.
Babu ranar da za ka ɗauki Alƙur'ani face sai ka ƙaru. Inda za ka shekara 1000 kullum ka karanci Alƙur'ani mai girma, to kullum sai ka ƙara fahimtar wani abu. Wala yakhlaqu an kasratir raddi. Sannan kuma daɗinsa da kuma wato kwaɗayin karanta shi ba a gajiyawa da shi saboda yawaita maimaita shi. Alƙur'ani mai girma saboda maimaita shi, wato daɗin baya fita a cikin zuciya. Yau in ka karanci aya, gobe in ka karanta ta sai ka ga kamar baka taɓa karanta ta ba. Idan ka karanci aya yau, gobe ka karanta ta sai ka ji kana buƙatar maimaita ta. Shekara mai zuwa in ka karanta ta sai ka ji da ɗaya baka taɓa bin kanta ba ma, alhali kuma ka rigaya ka taɓa karanta ta. Wala yakhlaqu an kasratir raddi, ba a gajiyawa da daɗin Alƙur'ani mai girma saboda yawan maimaita shi. Fa ajaibul Qur'ani, abubuwan ban mamaki a cikin Alƙur'ani mai girma, wal hadisi, da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tanqadi ila yawmil qiyama, ba su karewa har zuwa ranar tashin alkiyama. Duk lokacin da ka ɗauka sai ka samu ƙaruwa. Duk lokacin da ka ɗauka sai ka samu ƙaruwa. Wani ne wato cikin Yahudawa ya ji wani musulmi na karatu sai ya ƙaru da wannan ayar. Wannan musulmi shi abin da ya ɗauka ko yadda fassarar take ita ce, Allah Maɗaukakin Sarki na da iko ya yi abin da ya ga dama. A ƙarƙashin wannan aya da Allah yake cewa awalam yarau anna na'til arda min atrafiha nan anna natil arda nanqusu min atrafiha, ya ce shin ba su gani ba wato yadda muke zuwa da ƙasa, nanqusu muna ragewa, min atrafiha da gefe-gefenta. Malamai suka fassara wannan ayar da cewa addinin Musulunci na cin wato inda babu musulunci din, duk inda musulmi ba su da yawa, kankace kwabo sai ka ga musulunci na karbuwa kamar wutar daji. Wannan ita ce fassara ta farko. Fassara ta biyu ita ce, abu za ka gan shi lokacin da kake yaro yana da faɗi, wurin yana da yalwa, amma kana girma sai ka ga wurin ya zama ɗan ƙanƙani haka. Sai ka ga wurin ya zama ɗan ƙanƙani. Shi kuma yadda ya fahimci abin shine, Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa zai iya haɗe duniya a tafi guda. Sai ya tuna ya ce, to ai network ɗin nan da ake yi yanzu, in aka ɗora a kan wannan ayar zai iya ɗauka. Kun fahimci bani yan uwa? Kana Jalingo za ka kira wani wadda yake ina? Wadda yake Madina. Kana Madina za ka kira wani wadda yake ina? Ingila. Kana Ingila za ka kira wani wadda yake ina? China. Kana China za ka kira wani wadda yake Sunkani. Kana Sunkani za ka kira wani wadda yake Wuro Sembe. Haka nan dai, ko ta ina duniyar ta haɗu. Daga Wuro Sembe za ka kira mutanen Wuro Cekke. Abubuwan gaba ɗaya ko ta ina abubuwan sun haɗu. Ina fata ana fahimta. Ballantana bar kuma Jigawa, bar kuma su abin nan da sauransu. To waɗannan wurare gaba ɗaya sun haɗu. Shi sai ya ɗauki wannan. In ka lura, wato in ka tsaya ka yi tunani sai ka ga shi ɗin ma zai iya ɗauka. An fahimci bani yan uwa? To wannan kenan. A kullu qarnin la budda lahu an ya'khudha fawaida jamma khassahu Allahu biha. Kowane ƙarni babu makawa ya ɗauki fa'idoji masu yawa wadda Allah ya zaɓe su da shi a cikin Alƙur'ani mai girma ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar tashin alkiyama. Wadda suka fahimci wannan yanzu To gaba in su wasu suka zo, sai ka ga ilimin ta ƙara me, ta ƙara haɓaka, ta ƙara bunƙasa. Ilimi ya ƙara haɓaka, sannan ya ƙara bunƙasa. A da can, mu koma baya, mu koma baya. Allah Maɗaukakin Sarki wato ya ce, awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa Rahman innahu bi kulli shay'in basir. Yace shin ba su gani zuwa ga tsuntsaye waɗanda ke shawagi a sama, suna nan suna buɗe fuka-fukansu, suna yawo, suna ta shawagi, sannan kuma sai su sake kame fuffugen haka, kaga suna nan a sama ba su faɗo ba. Ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wadda ke riƙe da su a sama ɗin in ba Allah mai rahama ba. Innahu bi kulli shay'in basir. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki ga dukkan komi masanin abin ne, yana sane da shi, ya san yadda yake, ya san yadda yake tashi, ya san yadda yake sauka, ya san yadda lamuransa suke gudana ila yawmil qiyama. Sannan abu na biyu, Annabi Suleiman alaihi salam, Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya masa kwaɗayin wani abu, shine ya sanya masa kwaɗayin hawa dawaki da son ganin dawaki. Ya zo ya zauna har lokacin sallar la'asar ya wuce masa. Da ya fahimci cewa sallar la'asar ya wuce masa, sai ya gano cewa wannan abin shine ya ɗauke masa hankali gaba ɗaya, sai ya sassare su. Kawai bayi buƙata ya sake wato ya zauna saboda ganinsu su ɗauke masa lokacin ibada. Allah Ta'ala sai ya hore masa iska wacce take ɗaukansa ta kai shi duk inda ya ga dama. To wannan abin ana nan sannu a hankali sai gashi an yi jirgi. Jirgi na tashi ne a sama, ba za ka ga mamaki ba, ba za ka yi mamakin jirgi ba sai in ka shiga jirgin. Wallahi ba za ka yi mamakin jirgin ba sai in ka shiga jirgin. To waɗannan abubuwa gaba ɗayansu in muka duba sai ka tarar cewa an ɗauko ilmummukan ne daga Ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu inda aka fita ciki. Sai dai kai in baka san ilimin ba, idan baka san shi ba shikenan. To wannan shine baya karewa. Wa dammaha ilaihi, sannan kuma kowace ƙarni sai ka tarar cewa wata fa'ida da ta ɗauka mai amfani wacce Allah Ta'ala ya zaɓe ta da shi, sannan kuma sai mai wa dammaha, sai ya abin nan ɗinta, ya dangana ta ilaihi zuwa ga wannan abin. Sai a ce ƙarni kaza su suka yi kaza, ƙarni kaza su suka yi kaza. Litakuna barakatu hadhihi al-umma mustaqirratan ila qiyamis sa'a, domin dai albarka na wannan al'umma ta zanto tana gudana, tana tafiya har zuwa ranar tashin alkiyama. A kullum sabon abu ke zuwa, kullum sabon abu ke zuwa. Abinda aka gani yau, to gobe ba shi za a gani ba. Wadda aka gani gobe, jibi ba shi za a gani ba. Wadda aka gani jibi, gata ba shi za a gani ba, ila yawmis sa'a. Qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, masal ummati masalul matari, misalin al'ummata albarkar da ke tare da su irin misalin ruwan sama ne. La yudra ayyahu anfa, ba a san wani ɗigon ruwa ne ko wani ruwa ne wadda ya buge ka ko wadda aka yi zai yi amfani ba. Wani zai iya sauka shikenan ya jika ƙasa, wani zai iya sauka ya shayar da tsirrai. Ina fata na fahimta. Wani zai iya sauka ya shayar da tsirrai. Awwaluhu aw akhiruhu, na farkon ne, ruwan farko ne mai albarka ko na ƙarshe? Ɗigon ruwa da ake yi na farko shine mai albarkan ko a'a na ƙarshe wadda ke saukowa ko na tsakiya? Ba a sani ba.
Saboda haka akwai albarka a ciki. Ala ayyin, kowanne daga cikinsu akwai albarka cikinsa. Au kama qala alaihi salatu wassalam, ko abin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya'ani fil barakati wal khairi, abin nufi akan albarka da alkhairi, wa da'wati ila Allah ta'ala, da kuma yin kira zuwa ga wato Allah maɗaukakin sarki, wa tabyinil akami, da bayyana hukunce hukunce, la annahum yuhdithuna hukman min al ahkami, ba wai ana nufi su ɗin nan suna farar da wani hukunci ne cikin hukunce hukunce ba, a'a babu, kawai dai albarkar wannan al'umma, su dai suna wato amfana da hukunce hukunce waɗanda dama can suna nan cikin Alkur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna amfanar da kawukansu da su, suna amfanar da sauran al'umma. Allahumma illa man yanduru wuqu'uhu, ya ce sai dai wato abin da faruwansa ba kasafai yake faruwa ba, kasafai yake aukuwa ba, mimma la yaqa'u fi zamani man taqaddama dhikruhum bil fi'li wala bil qawli wala bil bayani, abin nan da bai taɓa aukuwa a cikin al'ummu da suka gabata ba, ambatonsa ma ba su yi ba, ba su yi aiki da shi ba, ba su yi zancensa ba, ba su yi bayaninsa ba. To wannan al'umma idan ta fahimci abin da ke ciki, za ka ga cewa ta yi amfani da wannan, amma dole za ta yi mai ta danganta abin zuwa ga hukuncinsa. Zan ba ku misali. Ruwan kwata. Ruwan kwata misali, kaga abu ne wadda matasa suke sha aiko? Matasa suna shansa, yana musu me? Yana bugar da su. To a da can ba su san shi ba, na ba ana fahimta. A da can kawai an san me? An san giya ne, sai kuma abin nan na tsumin inabi. Daga baya ana tafiya a haka a haka a haka, aka zo aka je ga zamanin masu shan zakami. Haka ne? Ana nan, ana nan, ana nan, aka je aka samu masu shan jijiyar hankufa, a jiƙa ta sai ta yi kumfa, a kaɗa a sha jijiyar hankufa. Haka ne? Ana nan, ana nan, ana nan, aka kai ga masu jiƙa mangwaro, sai su tona ƙasa su binne shi, sai ya kwana 3 su fidda lokacin da yake kumfa ɗin nan a sha. Ana nan, ana nan, aka kai ga masu shan sholusho. Haka nan dai da ma makamantansu. To sai a ɗauki wannan hukuncin, sai a bashi hukuncin me? A bashi hukuncin maye. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamrin wa kullu khamrin haramun. Dukkan wani abu mai sa maye, mai sa jirin kai, ya sa a yi marisa, to giya ne. Dukkan wani giya kuma haramun ne. Sai a duba a gani me illan wannan abin, shin ya yi kama? Sannan kuma wannan abin menene amfaninsa? Kai ko magani ne idan ya yi yawa, wadda dai har zai sa jirin kai, sai a ce to shi ma an dangana shi zuwa ga can. Ina fata ana fahimta yan uwa. Ko da ko wannan abin ba a bayyana shi a da can ba, ba a kawo sunansa ba a wancan lokaci, ba a yi amfani da shi a wancan lokaci ba. Fayajibu idzaka an yunzara al-hukma fihi ala muktada qawaidihim fil ahkami thabita, fil ahkami thabitati anhum al-bayyinati sariha. Yace fayajibu, ya wajaba idzaka a wannan lokaci an yunzara al-hukmu fihi, sai a duba masa hukunci, hukuncin da ya dace da shi, ala muktada qawaidihim, a gwargwadon wato hukuncin ka'idojinsu, fil ahkami as-sabitati, a cikin hukunce-hukunce tabbatattu, anhumul bayyina as-sariha, wato abin da ya bayyana musu, abin da yake nan ƙarara, su suka fahimta wannan abin ga yadda yake, ga wannan abin yadda yake, shikenan sai a bashi hukunci. Ba zai yiwu a ce an tafi an ƙyale shi haka nan ba, ba zai yiwu a ce an tafi an ƙyale shi haka nan ba. Wani ya taɓa magana ya ce Ai daga Bakara har Nasi Allah Maɗaukakin Sarki bai yi maganan siyasa ba. Na ce masa a'a babu, kai dai baka sani ba ne, baka sani ba kawai ka yi shiru, tunda ba kai ba ahalinta ba ne, ka ƙyale mu kawai. Ya ce a'a. Na ce kar ka ja, ka yi shiru kawai, ko da na yi magana da kai ma ba amfani zai ba, saboda kai ba ahalinta ba ne, yi shiru kawai. Sai ya ce to abu na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki bai yi maganan taba ba a cikin Alkur'ani mai girma daga farko, daga Bakara har Nasi. Na ce don Allah kar ka yi azarbabi, ka yi shiru. Sai na ce masa to yanzu in kana da kuɗi a aljihunka za ka iya ɗaukan kuɗin ka ƙona? Sai ya ce ai wannan almubazzaranci ne. Na ce to taba almubazzaranci ne. Ya ce don me zan faɗi haka? Na ce a yana daidai da ka ƙona kuɗinka. Ya ce ai da kuɗi ya saya saboda ya amfana da shi. Na ce to ba zai amfane ka da komi ba face dai sai cutar da kai. Kaga an saman masa me? An saman masa hukunci, an saman masa mafita. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku jefa wato kayukanku da hannayenku zuwa ga halaka. Wannan haramun ne, an haramta muku yin haka. Sannan abu na biyu, an hana ku yin almubazzaranci. Kenan wannan ya samu me? Ya samu madogara. Ina fata ana fahimta. Babu wani abu wadda bayi da shi. Fa idza kana dhalika ala muqtada usulihim qabilnahu. Idan wannan hukunci la a nan din ne ko? Fa idza kana dhalika ala muqtada usulihim qabilnahu. Idan wannan abin ya zo a ƙarƙashin hukuncin wato asalin abin da suka ɗora na hukunci ne, aya ƙur'ani da hadisi, ya ce to qabilnahu, sai mu karɓe shi. Qabilnahu, sai mu karɓe shi. Falamma an madau li sabilihim zahirina summa ata man ba'dahum. Yace bayan waɗannan sun shuɗe suna ɗahirina, suna tsarkaka, sun taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa ata man ba'dahum, sai waɗanda suka zo bayansu wato suka zo. Falam yajid fi hadha ad-dini wazifatan yaqumu biha wa yahtassu biha. Sai suka samu babu wani aiki wadda za su yi a cikin wannan addini su tashi a kai, ko kuma aka keɓanta su, komi an gama musu aiki. Ina fata ana fahimta. An gama aikin komi, babu wani abu. Yanzu ba a ce maka ka je ka fidda mana farillan sallah nawa ne ba, an riga an fitar. Komi ɗin a rubuce yake, komi a tsare yake. Ba a ce maka ka je ka fidda mana ƙawa'idi, wato rubutun ƙawa'idi ya yake, duk an rubuta mana. Ba a ce maka ka je ka mana, duk komi yana nan yana tsare. Abinda ake buƙata kai dai ka je ka ƙara karantawa, sannan kuma ka ƙara bincike. Amma dai duk abu yana nan yana rubuce. Ina fata na fahimta. Duk wani abu yana rubuce. Shi yasa wanda yake rayuwa a wannan al'umma a yau in ya ce shi ya jahilci addini, to ka ce ya yi ganganci. An fahimci bani yan uwa? Duk wanda ya ce ya jahilci addini to ya yi ganganci. In takamarka baka iya rubutu da karatu ba, ai kana da kunnuwa ko? Za ka saurara. In takamarka ba ka da lokaci, kullum kana shagonka, to babu damuwa, sauke sa abin nan ɗan satellite haka a shagonka, ka sa talabijin. In takamarka wannan ma babu, to kama abin nan, sauke wa'azuzzuka, ka sauke su kawai kana saurarawa. Maimakon ka je kana jin karatu, kana jin waƙe-waƙe ko wani abu masu kama da wannan, to kai ta sauraron waɗannan. Babu yadda za a yi a cewa yau gari ya waye har rana ta faɗi baka ƙaru ko da ko na taƙi guda ba. In ka ga baka ƙaru a addininka ba, to kai ka ga dama.
In ko kace za ka nemi addinin, babu shakka kullum kuwa sai ka samu ƙaruwa, kullum sai ka samu ƙaruwa. Sannan yake cewa bal wajada al'amra ala akmalil halati, sai dai wannan al'umma da ta zo bayan waɗannan tabi'ai sun sami wannan al'amari na addini a cikin cikakkar hali. Lam yabqa lahu, bai rage masa ba, illa an yahfaza minhu, sai dai shi kawai wato a kiyaye masa, ya kare daga cikin wannan addini ma dawwanuhu, abinda suka rubuta su waɗancan wadda suka gabace mu, abinda suka rubuta sai a haddace, a ɗauki abinda suka rubuta, shikenan magana ta kare. An fidda wannan, an fidda wannan, an fidda wannan, hukunci kaza, hukunci kaza, hukunci kaza. Abinda za ka samu a wasu littattafai can an riga an fito ma da shi, hadisi kaza mai namba kaza mai waye, duk an tara maka a wuri guda, shikenan magana ta kare. Saura kawai ka ɗauka ka duba ne, shi ɗin ma sai ya zama da aiki, sai ya zama da aiki. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ɗaya daga cikin sahabbai ridwanullahi alaihim, a lokacin da mutanen alƙaryarsu suka musulunta, da suka musulunta gaba ɗaya aka koya musu addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su, ku koma ƙauyenku, ku je ku ci gaba da sallah a ƙauyenku. In kuka ci gaba da sallah a ƙauyenku, wadda ya fi ku karatun Alƙur'ani sai ya muku sallah. Sai suka ce, eh, akwai wani yaronmu yana kiwo, yana haɗuwa da yaranku, yana haɗuwa da yaranku, to akwai wasu ababaɗe da yake rerawa. Aka ce a zo da shi. Da aka zo da shi ya karanta, fa idza huwa qur'anun, sai aka tara cewa Alƙur'ani mai girma ne. Ashe suna haddacewa ne, yana ji yana haddacewa, yana haddacewa. Shine mai karatu, shine makarancin Alƙur'ani a garin gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya jagorance ku sallah, sai ya ci gaba da jagorantar su sallah. Ɗan gyautan shi a nan. Wata rana wata mata ta zo wucewa, da ta zo wucewa sai ta ce, ya ahla hadhihi alqarya ahalla tuwaru istiqarikum, ya ku mutane wannan alƙarya, me yasa ba za ku sai babban gyauto bane ku je ku bawa shi wannan yaro mai muku jagoranci? Ya ce ban taɓa jin daɗi irin wannan ranar ba. An je an sayi babban gyauto aka bani, na ɗaura, na gan shi ya tafi har ƙasa. To abin da ake nufi a nan, abin da muke so mu kai gare shi a nan, su sai sun je sun nema ne, nema ake yi, wahala ake sha. Bayan su sahabbai su tabi'ai suka zo, tabi'u tabi'ina suka zo, wadda suka zo daga bayan tabi'u tabi'ina sai suka samu komai an rigaya an gama, komai an rigaya an gama, an rubuta komai. Kawai mu ɗauka ne mu karanta, mu ɗauka mu karantan kuma sai ya gagare mu. To sai yake cewa bal wajada al'amra ala akmalil halati lam yabqa lahu illa an yahfaza minhu ma dawwanuhu wastanbatuhu, da kuma abinda suka ciro, wastakhrajuhu, suka wato fito da shi, wa afaduhu, suka fa'idantar da shi. Fakhtassa iqamata hadha ad-dini, sannan sai ya keɓanci tsayuwan wannan addini bil qurunil mazkura, da waɗannan ƙarnoni waɗanda aka ambace su fil hadisi, a cikin wannan hadisi. Laisa illan, wato ba wai yanzu ne abin ya kasance ba, a'a, tun da can abin yana nan. Ina fata na fahimta, tun da can yana nan. Kai kawai an so an kawo ka ne ka bi sawun waɗanda suka wuce, karatun da suka yi ka hau kai ma ka yi irinsa, abin da suka yi ƙoƙari suka ciro kai ma sai ka yi ƙoƙari ka bi shi, ka karanta domin ka yi amfani da shi. Sannan kuma halin da suka bi ko na fassara hadisai ko ayoyin Alƙur'ani mai girma, sai ka bi wannan fassarar.
Ka bi wannan fassarar. Idan zaka wato kara wani abu, wani hukunci, sai ka dubi irin hukuncin da suka yi akan wani abu a can. Kai, waɗannan bayan Allah ba su bar komi ba. In suka lura, suka ga kamar akwai wani abu da suke tunani, sannan ba su fahimci menene hukuncinsa ba, sai su kawo tambaya, sai su ce a ra'aita law fa'ala kaza wa kaza wa kaza. Kamar a lokacin Abu Hanifatan Nu'man, sai su ce su ne ake kira a ra'aitiyuna ko a ra'aitiyuna. A ra'aita, sai su ƙirƙiro tambaya. In suka ƙirƙiro tambaya, sai su ba ta amsa, domin sun sani akwai wani hali a baya wadda zai zo ya hau wannan tambaya ɗin. Wani ya aikata wani abu daidai irin wannan abin, sai ya hau kan halin. To already sun rigaya sun ciro masa amsa, sun rubuta, magana ta ƙare. Yanzu shin kana gani mutum idan ya yi kaza, ya yi kaza, menene hukuncinsa? Shin kana gani mutum in kaza kaza ya same shi, yaya zai yi? Shin kana gani mutum kaza kaza kaza, menene zai faru da shi? Haka nan kowa sai ya je ya yi ta tunani, ya taro tambayoyi kamar 100, sai ya zo ya yi tambaya a kai, sai a ba da amsa. In aka ba da amsa, sai a rubuta a ajiye, domin an sani akwai waɗansu al'umma a baya wadda za su zo. Babu shakka lamarin al'umma na nan tafiya ne, yana juyawa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Irin abin da ya gudana a can, irin shi ne yake gudana a yau. Ina fata ana fahimta. Wani tsoho na ji yana magana da ya ga wani yaro ya bar tuntu a kansa haka kamar saɓon abin nan, ungulu, kamar saɓon ungulu haka. Sai ce, "O Allah mai iko!" Sai na tuna afro. Sai na ce mishi, "Baba, menene afro?" Sai ya dariya, ya ce, "Baka san afro ba?" Na ce, "Ban sani ba." Ya ce, "Ikon Allah, tara gashi haka da ake yi shine afro." Ya ce, "To wannan irin shine a da, irin shi ne ake yi a da." To irin waɗannan abubuwan suna nan, haka rayuwar take. Mutane masu son alheri haka a wancan lokaci, za ka ga irin su ne za su sake dawowa. Sai ka ce har yanzu akwai mutane masu kama da irin waɗannan ɗabi'u da halaye? To al'amarin haka yake. Fali ajli zalika, ya ce saboda wannan, kanu, sai suka kasance khairan mimman ata ba'dahum, sai suka zanto su ne mafi alheri ga waɗanda za su zo a bayansu, su ne mafi alheri ga waɗanda suka zo a bayansu. Wala yahsulu liman ya'ti ba'da hadhihi alquruni almashhudi lahum bil khairi khairun illa bittiba'i liman shahida lahu sahibul isma salawatullahi alaihi wa salamuhu bil khairi. Yace ba zai kasance ba, ba zai samu ba wadda zai zo bayan waɗannan wato karnoni guda uku wadda aka shaida musu da alheri, wani ya zo ya ce ya fi su alheri, ba zai yiwu ba, face sai wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa shaida wato da alheri. Wane ne kuma annabi ya masa shaida da alheri? Su ɗin ne, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. To bayan su babu wani abu. Kenan ashe duk in ka zo kai wata magana kana nufin cewa kai kafi waɗancan, to maganar ka kake yi, domin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya riga ya gama. Me ya gama? Ya riga ya gama mana aiki, ya gama mana bayani, ya riga ya gama, ya faɗi ga inda alheri yake, ga inda alheri yake. Fa baqiya kullu man ya'ti ba'dahum fi mizanihim wa min ba'di hasanatihim. Yace sai ya zama duk wanda zai zo bayansu yana ƙarƙashin wato ma'auninsu, yana ƙarƙashin ma'auninsu. Za a ce wato wata irin tafiya yake yi, sai a ce yana tafiya a ƙarƙashin irin tafiyan magabata na ƙwarai. Haka ne?
Duk wanda ya zo da tasa tafiyan in ba a ƙarƙashin tafiyan magabata ta ƙwarai ba, sai a ce a'a, babu, ku bar masa kayansa. Duk wanda zai zo da wani abu sabo ba wai a ƙarƙashin tafiyan magabata na ƙwarai ba, to muna tsoronsa. Ina fata na fahimta, muna tsoronsa. Me yasa muke tsoronsa? Ya zo da sabon abu wadda kuma shi ake ƙoƙari a hana mu, shi ne ake ƙoƙarin nuna mana. Wa fi ba'dhi hasanatihim, hakanan kuma yana tafiya a cikin wani sashi na ladaddakinsu, yana tafiya cikin wani sashi na ladaddakinsu. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi ila yawmil qiyama min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a. Duk wanda ya zo da abu mai kyau to yana da ladansa da ladan wanda ya kwaikwaya zuwa gare shi, ba tare da an rage masa ladansa shi wannan da ya kwaikwaya ɗin, ba tare da an rage ladansa gwargwadon ƙwayar zarra ba har ranar tashin alkiyama. In ka so sai ka ce addallu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya maka nuni akan alheri to yana da lada kamar wanda ya aikata wannan aikin. Kana tafiya ƙarƙashin ladansu ko ka ƙi ko ka so. In ka aikata aiki dai to hanyar su ne, su suka koyar da kai, sanar da kai da suka yi ɗin nan, to sai ka samu lada ɗin. Allah ta'ala ya ba mu wannan ladar da ke. To insha Allah. To wannan shine fa bana ma qala alaihi salatu wassalam khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Yace da wannan bayani sai ya bayyana. Na'am. To sai ya bayyana dukkan wadda wato wannan hadisin ya bayyana ƙarara. Wace hadisin? Wannan hadisin khairul quruni qarni, mafi alkhairin ƙarni shine ƙarni na. Thumma alladhina yalunahum, sai kuma waɗanda suka bi su. Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke biye da su. Fa idza taqarrara dhalika wa ulima, idan wannan abin ya zauna a zuciya kuma aka san shi, to ga bayani anan. Fa kullu man ata ba'dahum yaqulu fi bid'atin innaha mustahsana thumma yati ala dhalika bidalilin kharijin min an usulihim fadhalika mardudun alaihi ghairu maqbulin. Yace idan wannan bayanin da muka yi ya zauna a kwakwalenmu sannan kuma mun fahimce shi sosai, wadda zai zo bayan waɗannan mutane ya zo da wani abu sannan sai ya ce wannan bidi'a ce mustahsana, bidi'a ce hasana. Sannan sai ya zo da wani abu, in ya zo da shi wato abu ne da ya danganci addini, sai ya zo da shi. In ya zo da shi sai ya kawo maka waɗansu wato hujjoji wadda suka fita cikin bayanin da waɗancan bayin Allah suka kawo na hujja. Ya ce to wannan an maida masa kayansa. Asalin abin da su suka ɗora cewa wannan abin shine addini, ko matafiyarsu, ayar da suka ɗauka ko hadisin da suka ɗauka, sai wani ya zo ya ɗauka ya ce to shi kuma ga yadda ya yi, ya ce a to ai wannan an maida masa kayansa. Falidhalika mardudun alaihi ghairu maqbulin bal yahtaju an ya'rifa ahwalahum fil bid'i awwalan. Yana da kyau idan zai yi magana akan bid'a to ya san irin halin da waɗancan magabata suka bi akan bayyana cewa wannan abin bid'a ne ko ba bid'a ba tukuna. Yaya suka bi, menene hujjojinsu, wace hanya suka bi, wandorin abu suka ƙetara a kai kafin nan suka kai ga wannan matsayi. Awwalan kaifa kanat, yaya bidiyar take, wa kaifa kanu yura'una hadha al-asl, yaya su suke tafiya da wannan asali, wa yatahaffazuna alaihi, yaya kuma suke kiyaye shi. Famin dhalika ma jara bainahum fi asli dini wa umdatihi wa huwa alqur'anu. Sannan kuma daga cikin wannan tambayar yace ma jara bainahum, abin da ya gudana tsakaninsu, fi asli dini, a cikin asalin addini, Wa umdatihi, da kuma wato abin nan ginshikinsa, wa huwa alqur'anu, shine alqur'ani mai girma. Fi kaifiyati jam'ihi, ta yaya suka tara alqur'ani, wa ma qalu bi sababi dhalika, me suka faɗa wa junansu a ƙarƙashin wannan dalilin haɗa alƙur'ani mai girma, wa ishfaqihim fil akhdhi fihi ma alhajati da'iya ila jam'ihi, sannan kuma wato da wato tausaya wa juna da suka yi. Wannan yana gani idan ka yi wannan abin bai kamata ba, har dai suka zo suka fahimci abin yadda yake gudana, duk da yake ga wata buƙata wacce ta kai ga dole ne a haɗa shi. Iz annahu laula jam'uhu la dhahaba hadha ad-dinu, ya ce ta inda ya kasance da ba don an haɗa alƙur'ani mai girma ba, watakila da wani abu cikin wannan addini ya tafi. Fanzur, kai dubi, ma jam'ihi, duk da haɗa alƙur'ani, wa dabtihi, da kuma wato a haɗa shi wuri guda, kaifa waqa al-ikhtilafu al-kathiru fi ta'wili, yaya wato abin nan saɓani da yawa a wurin fassara alƙur'ani, yadda saɓani ya zo a wurin sahabbai ridwanullahi alaihim. Walau lam yakun zalika, da ba don haka ba, lawaka al-ikhtilafu fi asli tilawa, da ba don haka ba to wallahi ya ce da an samu saɓani a cikin asalin tilawar ma. Fa yakunu zalika kufran, hakan kuma sai iya kasancewa kafurci. Walakin Allah sallam, sai dai Allah Maɗaukakin sarki sai ya taimaka mana. Allah ta'ala ya taimaka mana. Waɗannan sahabbai ridwanullahi alaihim suka yi ƙoƙarinsu, tabi'ai wato rahimahumullah suka yi ƙoƙarinsu, manya-manyan maluma waɗanda suka biyo bayansu, kowa in dai gaskiya yake so, in dai addini yake so, to baya fita cikin wannan layi. Ƙoƙarinsa shine ya tafi wato ya ɗaukaki wannan layi domin a gudu tare a tsira tare. Nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.